والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirinmu wata Ramadan shekara 1444 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2023 miladiya. A yau insha Allahu za mu yi majalisi na 18, kuma muna cikin suratu Shura. Jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 9, yau kuma insha Allahu za mu tashi a farkon aya ta 10, inda Ubangiji ta ke cewa: wa makhtalaftum fihi min shay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله، ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب. فاطر السماوات والأرض، جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. له مقاليد السماوات والأرض، يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر، إنه بكل شيء عليم.
Ubangiji ta ce: wa makhtalaftum fihi min shay'in, duk abin da kuka yi saɓani a cikinsa na wani abu a nan, abin da ya shafi addini, fa hukmuhu ila Allah, hukuncinsa yana komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ranar lahira Allah ta'ala zai yi hukunci. Duk saɓanin da kuka yi na sha'anin addini, wannan ya ce za a yi tashin alkiyama, wannan ya ce a ba wani tashi alkiyama, wannan ya ce Allah ta'ala shi kaɗai ya cancanta a bauta masa, wani kuma ya ce a'a, ya halatta a masa shirka da makamancin irin wannan. Dukkanin su wa'annan jayayyan za a mai da su zuwa ga Allah subhanahu wataala ranar alkiyama, ya ba masu gaskiya gaskiya, ya ba masu ƙarya ƙarya. Wannan saɓanin har duniya ta tashi bai zai ƙare ba. Tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi, annabawan da suka zo kafin sa suke jayayya da al'ummatansu akan abin da ya shafi tauhidi. Ba su yadda da tauhidi ba, sai dai kowa ya je bauta wa abin da ya ga dama. Har zuwa yanzu, har kuma alkiyama ta tashi, mutane ba za su haɗu akan tauhidi ba. To yaushe ne za a riba rigiman? Shine idan an je lahira, don kowa yana ganin akan gaskiya yake. Ina za ka tattauna da Bayahude, zai ce maka akan gaskiya yake, addininsa na Yahudu. In za ka tattauna da Banasare ko Kirista, zai ce maka shi ma akan gaskiya yake, dage maka akan haka. Duk wanda za ka tattauna da shi mai wani addini zai ce maka addininsa na gaskiya ne, alhalin addinin Allah subhanahu wataala shine kawai addini. Inna dina indallahi al-islam. Addini a wajen Allah kawai shine musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya nemi wani addini ya bauta wa Allah da shi ba musulunci ba, ba za a karɓa masa ba, ranar lahira zai taɓe. To amma har duniyar ta tashi wasu ba za su yadda da wannan ba, sai an je lahira sai Allah ya hukunce kuma kowa ya gane matsayinsa. To Ubangiji ta ce duk saɓanin da kuka yi wanda kuka kasa sasantawa a nan duniya, to hukuncinsa yana zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To amma a nan duniyan ma idan ana son gaskiya, to za a mai da hukuncin zuwa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don Ubangiji ta ce: fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Idan har kun yi jayayya dangane da wani abu na addini, to.
To kuma da shi zuwa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda kun yi imani da Allah da ranar alkiyama. Wannan shine mafi alkhairi, shine mafi kyawun makoma. To kaga duk waɗanda suka yi saɓani da za su koma zuwa ga me Allah ya ce, me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to kenan da an samu waraka. To amma matsalan shine idan kai ka riƙe alƙur'ani da sunna, to abokin jayayyanka kuma ko dai bai yi imani ma da alƙur'anin ba, bai yi imani ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ballantana imani da sunna, kaga bara ku daidaita ba. Ko kuma yayi imani da Allah, yayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi, amma addininsa ba daga alƙur'ani da sunna yake ɗaukowa ba, to ta ya za a yi ku sasanta? In ka ce ku koma ma, shi ba komawa zai yi ba. Saboda haka kenan hukunci dai na wajen Allah subhanahu wataala a duniya da lahira. Wa ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku bi kuma shugabanninku da malamanku. In kun kasa sasantawa kan wani abu, ku koma zuwa ga alkur'ani da hadisi, shi zai raba muku wannan wato ainihin rigima. To shine Allah ta'ala yake ba mu wannan ka'idan: wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Duk abin da kuka yi saɓani a cikin sa na wani abu, hukuncin sa yana zuwa ga Allah subhanahu wataala, zai yi hukunci ranar alkiyama. Zalikumullah, wannan shine Allah rabbi mahalicina, alaihi tawakkaltu, a gare shi na dogara, wa ilaihi unib, kuma zuwa gare shi zan koma. Wato ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idan ma sun ƙi su karɓi gaskiya, to dai Allah ta'ala shine mahalicina, shine abun bautana, shine mai hukunci a tsakanin mutane ranar alkiyama, kuma ni a gare shi na dogara cikin isar da saƙon da nake yi. Na dogara ga Allah ne, sannan wa ilaihi unib, kuma zuwa gare shi nake komawa. Wannan ko shine abin da ya kamata duk wani mai da'awa yayi. Idan kai wa'azi, ka kai tawakkali ga Allah, ka koma zuwa ga Allah ta'ala. Allah shine mai isarwa, kuma shine zai kare ka, shine zai dora ka akan daidai. Duk wanda ga ya karɓi gaskiyan, to Allah ta'ala ne ya dora shi akan gaskiyan, ba kai ne ka dora shi ba, kai dai ka bayyana masa gaskiyan ne. To in ka bayyana gaskiyan, sai kai tawakkali ga Allah, sai kaga Ubangiji subhanahu wataala ya jibinci al'amuranka. To amma idan baka yi tawakkali ga Allah ba, baka koma ga Allah ba, to zaka ɗauka wayonka ne ko dabaranka ne yake sa a amsa kiran naka, to sai ka ɓata, domin ba haka ba ne. Allah ta'ala shine yake shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tafarki madaidaici. Sai Allah ta'ala ya ce fatirus samawati wal ardi, Allah shine ya ƙagi halittan sammai da ƙasai, babu wani wanda ya gani ya kwaikwaya, shi kadai ya kirkiri halittan. Saboda haka shine ya halicci sammai da ƙasai, kamar yadda Allah ta ke cewa alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Allah ta'ala, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kirkiri halittan sammai da ƙasai, kuma ya halicci mala'iku ya sanya musu fuka-fukai, wanda wani fuffukensa ruɓi biyu, wani uku, wani ma har ya fi haka. Ubangiji subhanahu wata'ala shine ya halicci sammai da ƙasai, ya ƙirƙiri halittansu. Sayyidina Umar ya ce ban fahimci ma'anan fadiri samawati ba, mai ƙirƙiran halittan sammai ba, sanda na je wani ƙauye na samu wasu mutane suna rikici akan rijiya, mutum biyu, wata rijiya ne, wannan shi ya tona rijiya, sai ta ɗan fara bunnewa, wani da ya zo sai ya yashe ta, ya gyara ta. To da suka zo, kowa sai ya ce rijiyarsa ne, wannan ya ce rijiyarsa ne, wannan ya ce rijiyarsa ne. To sanda aka zo ana wannan jayayyan, sai ya ji balaraben ƙauye wanda asali ya tona rijiyan yana cewa ana lazi fatartuha, bai ce ana lazi hafartuha ba, bai ce ni na tona ta ba, ana lazi fatartuha, ma'ana ni na kirkire ta. Yace to daga nan sai gane tafsirin fatiri samawati wal ardi, ma'ana Allah shi ya kirkiri halittar samai da kasai ba tare da wani yayi ya gani ba, ko ba tare da wani ne ya fara shi ya zo ya karisa ba, ko ya zo ya kuskurima ba. To wannan shine ma'anan fatirus samawati, mai kirkiran halittar samai da kasai. Duk wanda ya kirkiri abu ko ai shine wato mai asalin abun kenan. Ubangiji ta ce ja'ala lakum min anfusikum azwajan, ya sanya muku azwajan, nau'uka, min anfusikum, daga kawunanku, wa min al'an'ami azwaja, daga dabbobi ma ya sa musu nau'uka.
Ma'ana Allah ta'ala shi ya halicci mutane mace da namiji, dabbobi ma mace da namiji. Haka Allah ta'ala tun daga farkon halitta aka halicci Annabi Adamu, Allah ya halicci Hawwa'u, miji da mata kenan. Haka na aka dinga wato ainihin halitta. Allah ta'ala ya halicci namiji, ya halicci mace a cikin kowane halitta. In ka ɗauki dabbobi haka suke, akwai tinkiya, akwai rago, akwai saniya, akwai sa, akwai akuya, akwai ɗan akuya, akwai raƙumi, akwai taguwa. Haka Ubangiji subhanahu wataala yake ainihin tsara halittunsa, mace da namiji, mace da namiji kuma su suke haɗuwa sai su haifi wato ainihin halitta, jinsin halitta irin nasu. Kamar yadda Allah ta'ala ke cewa samaniyata azwaj min ad-da'n ithnaini wa min al-ma'az ithnain. Kaga in ka ɗauki tumaki akwai kala biyu, in ka ɗauki awaki ma akwai kala biyu. Wato tumaki akwai tinkiya, akwai rago, awaki akwai akuya, akwai kuma taure ko ka ce ɗan akuya. Haka nan shi ma raƙumi akwai biyu, akwai raƙumi, akwai wato ainihin taguwa. In ka ɗauki saniya ita ma kala biyu ne, akwai sa shi namiji bujumi kenan, sannan kuma akwai wato ainihin saniya wanda ita ce ta mace. Haka nan in ka ɗauki doki, akwai doki shi ne namiji, sannan akwai godiya wanda kuma ita ce na mace. Akwai kaza, akwai zakara, akwai agwagwa, akwai me? To kace akwai toro, namijin agwagwa kenan. To kowanne in ka ɗauka haka ne. To akwai zabuwa, akwai me? Ko an ƙure ku? To zabuwa, zabuwa, akwai zabuwa namiji kenan, akwai zabo yauwa, akwai zabo shi namiji, akwai zabuwa kuma wato na mace kenan. Kowanne dai akwai namiji, akwai mace, akwai kare, akwai karya. To haka Allah ta'ala yake halittarsa. Wannan hikima ce ta Ubangiji subhanahu wataala, haka ya tsara halittarsa azwajan, ya zama namiji da na mace. Ko wayan lantarki ma akwai namiji, akwai na mace, akwai negative, akwai positive. To haka suke tafiya sai su ba da wuta. Ubangiji subhanahu wataala ya ce yazra'ukum fihi, haka Allah yake halittan ku fihi a cikin wannan tsari, a irin wannan siffa, namiji mace, namiji wato ainihin mace. Kuma haka halittun suke ta yaɗuwa. Eh, ko ne halitta, ko ka gane ko baka gane ba, akwai namijinsa, akwai wato ainihin na macensa. Har da bishiyoyi akwai mai haihuwa, akwai wanda ba haihuwa. Ubangiji ta'ala ya ce laisa kamithlihi shay'un, babu wani abu irin Allah. Allah shine ya iya halitta, shi ya halitta aku. Amma yanzu in ka ɗauki mota, halittan bature kenan, akwai namiji akwai mace. Babur, keke, duka kaga gaba ɗaya kala ɗaya ne kawai. To Ubangiji ta'ala laisa kamithlihi shay'un, babu wani abu irin wato irinsa. Kenan babu wani zati irin zatin Allah. Allah ta'ala shi kaɗai ne a cikin zatinsa, shi kaɗai ne a ayyukansa, shi kaɗai ne a ainihin cancantan a bauta masa. Babu wani abu irin Allah. Laisa kamithlihi shay'un, wannan kafun ɗin za'ida ce, wato za'ida ma'ana ba a fassara ta. Laisa kamithlihi shay'un, babu wani abu irin Allah. Amma in ka ce, in ka fassara ta kafun sai ka ce babu wani irin irin Allah, wato laisa misli misli lillahi kenan, laisa misli mislihi. To kaga laisa kamithlihi, babu wani abu irin, kar ka ce babu wani abu irin irin Allah kenan. Kenan Allah yana da wani irinsa, irinsa ne, babu wani irinsa. To kuma ba haka larabcin yake nufi ba. Wannan kafin din tana ƙarfafa korewan ne. Laisa kamithlihi shay'un, babu wani abu irin Allah. Kaman ka ce lastu bi faqirin, lastu bi faqirin, ni ba talaka ba ne. Maimakon ka ce lastu faqiran, to kaga ka ƙara ba'un. Wannan ba'un din tana me? Tana ainihin ƙara ƙarfafa wannan korewan da kai. Wato abin nan, salli khamsa salawat anta ka muslim, kai salloli guda biyar a matsayinka na musulmi, ba wai kai kamar musulmi ba. Kaga kenan ƙarfafawa ne. So da haka laysa kamithlihi shay'un, babu wani abu irin Allah. Wannan zatin Allah ba irin na kowa ba ne, duk musulmin duniya sun yi ittifaki akan wannan. Allah yana da zati wanda bai kama da na kowa ba.
Amma a tafi a tafi yan bidi'a sun shigo da wani abu cewa wani Allah, wani abu yana iya zama Allah, mutum yana iya zama Allah, kare yana iya zama Allah, alhanzir yana iya zama Allah. To kaga su zatin Allah ma sun ce akwai irinsa kenan. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah ya ɗaukaka gabarin wannan. Suka ce wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna wa mallahu illa rahibun fil kana'isi. Suka ce da kare da alade da mai rawa a coci, suka ce duk alloli ne, duk Allah ne. Ta kaga wannan ba su san Allah ba ne kenan. To Allah ta'ala babu wani abu irinsa. Duk musulmi duniya sun yi ittifaqi akan wannan. To shi yasa karantar da tauhidi ba abun da ya fi shi muhimmanci. Ka san Allah, ka san waye Allah, don ka bambance Allah da halittansa. Da yake yan bidi'a ba sa karanta tauhidi, ba sa karanta sunna, to sai suka gasa bambance Allah da halittan Allah. Halittan Allah ma sai suka ce yana iya zama Allah. Mutum yakan iya zama Allah har a bashi wani wuridi wanda zai dinga yi, idan yayi yayi to zai zama Allah. To kaga sun ce Allah yana zama mutum kenan. Wannan bid'an ko nasara ne suka fara yin ta. Wani ya ce wala tuzuk ila millatin nasara aw ma ila da'wa hululin sara. Karka karkata zuwa ga addinin nasara ko aqidan hululi. Nasara yayi imani Allah yana sauka a jikin mutum, mutumin din sai ya zama Allah. Yayi imani da wahdatul wujud ko kuma al-ittihad, komi ya zama Allah. To yan bidi'a ma a cikin musulmi sai suka ce komi yana iya zama Allah. Sannan Allah yana iya sauka a jikin mutum ya zama Allah, wani lokacin kuma ya zama ba Allah ba. To wannan dukkaninsa shirka ne kuma kafurci ne. Ubangiji ta'ala bai yadda da wannan ba. Duk mai irin wannan aqidan to ya fita daga musulunci. Laisa kamithlihi shay'un. Kamar yadda kai imanin cewa zatin Allah ba irin na kowa ba ne, to wajibi kai imani kuma siffofinsa ma ba irin na kowa ba ne. In an ce Allah yana ji, kar ka ɗauka irin jinka. Yana gani, kar ka ɗauka irin ganinka. Yana da iko, kar ka ɗauka irin ikonka. Yana Allah subhanahu wataala yana da wannan, yana da hannu, kar ka ɗauka irin hannunka. Yana da fiska, kar ka ɗauka irin fiskanka. A'a, laysa kamithlihi shay'un. Allah babu wani abu irinsa. Shi yasa malamai suka kafa ƙa'ida: alqawlu fi sifati kal qawli fi dhati. Duk abin da zaka faɗa a cikin siffofin Allah kamar abin da zaka faɗa a zatin sa ne. Duk abin da Allah ta'ala ya siffanta kansa da shi, to ba irin na ɗan adam ba ne, ko da sunan ya zama wato ainihin iri ɗaya. Duk abin da Allah ta'ala, duk abin da manzala sama ya siffanta Allah da shi, to ba irin na ɗan adam ba ne, ko da ko sunan yayi iri ɗaya. Saboda haka ilimin Allah ya zarta na ɗan adam, jin Allah ya zarta na ɗan adam, ganin Allah ya zarta na ɗan adam. Laysa kamithlihi shay'un. Kuma ba za ka taɓa gane haƙiƙanin irin ne yanda na Allah yake ba, saboda ya ce wala yuhituna bihi ilma, ba sa iya kewaye Allah da ilimi. Saboda haka Allah ta'ala yana da zati ba irin na ɗan adam ba, sannan kuma yana da ilimi, yana da siffofi ba irin na wato ainihin ‘yan adam ba. Wa huwa as-sami'ul basir. Shi yasa Allah ta'ala ya ce shine as-sami'u mai ji, al-basiru mai gani. Wannan misali ne na siffofin Allah subhanahu wataala. Kamar yadda zatinsa ba irin na kowa ba, to jinsa ma ba irin na kowa ba. Kai yanzu idan wani yana magana ma in hankali yake ba za ka ji ba. To Allah ta'ala kuma duk raɗan mutum sai ya ji, ko tunani a zuciyarsa Allah yana sani. Ya lau ma tuwaswisu bihi nafs, waswasi da kake a kirjinka Allah ta'ala ya sani, ballantana abin da ka sirranta. Wa sirru qawlakum aw ijharu bi innahu alimun bi zati sudur. Ko ku sirranta maganan ku ko ku bayyana, Allah ya san abin da ke cikin zukatanku. To kaga jinsa kuma daban ne. To haka nan ganinsa kuma ya san abin da ke cikin wato jikinka, don shine mahalicin jikin ma. Yanzu haka ta fatanka yana ganin namanka, yana ganin jininka, yana ganin jijiyanka, yana ganin ƙashinka da ɓargon ƙashinka. To in ba Allah subhanahu wataala ba, babu mai ganin wannan. Allah yana ganin sauro da ƙashin sauro da ɓargon da ke cikin ƙashin sauro. Ya man yara maddal ba'udhi janahahu fi zulmati al-layli al-bahim al-alyali wa yara manada uruqiha fi lahmiha wal mukha fi tilka al-ijam an-nuhali. Saboda haka sauro duk da kankantansa, Allah yana ganin jijiyoyinsa da yadda suka makale a jikin namansa, yana ganin ƙashin sauron, yana ganin ɓargon ƙashin sauron, ɓargon da ke cikin ƙashin. Kai da zaka ci sauron ma ba ka ji ɓargon ba ma, amma kuma yana ganin ɓargon da ke cikinsa. To kaga kenan laisa kamithlihi shay'un din kenan, babu wani abu irin Allah. In an ce yana da siffa kaza, kar ma ka kawo irin na mutane kwata kwata, saboda shi din ba irin mutum ba ne, to siffofinsa ba irin na mutane ba ne. Sai Allah ta'ala ce lahu maqalidus samawati.
له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم.
Ubangiji ta'ala lahu maqalidus samawati wal ardi, yana da makullai na taskokin sammai da ƙasai, wato arziki da yake sama da arziki da yake ƙasa. To inda aka tara arzikin a sama da ƙasa an kulle, kuma Allah shine mai makullin, shi yake budewa ya ba wanda ya ga dama, ya hana wanda ya ga dama, kuma yana da hikima a wajen yin haka ne. Shi yasa ya ce yabsutur rizqa liman yasha'u, yana shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, wa yaqdiru, kuma yana kuntata arzikin ga wanda ya ga dama. Innahu bi kulli shay'in alim, tabbas Ubangiji ta'ala masanin komai ne, ya san wanda ya cancanta ya zama mai kuɗi, ya san wanda ya cancanta ya zama talaka. Kuma ba wai baya son wannan yana son wannan ba ne, a'a, duk bayinsa ne, kowa da abin da ya dace da shi. Zai iya wa ya hana wanda ya fi so ya ba wanda baya so, sai kaga ya bawa kafuri arziki sai ya hana mumini bawan Allah. A cikin musulman sai kaga ga malami, ga ibada, ga tsoron Allah, amma yana fama da talauci. Sai kaga wani jahili wanda bai damu da addini ba kwata-kwata, shi kuma yana walwala cikin dukiya. To Allah shine mai wannan hukunci, kuma hikimarsa ne ta sa yayi haka, ya azirta wannan ya talauta wannan. Kaga wani kaman kuɗi za su kashe shi, bai ma san iya adadin abin da ya mallaka ba. Wani kuma kaman talauci zai kashe shi, bai da komai, bai da cin yau ballantana na gobe. To haka Allah yake gudanar da arzikinsa. Saboda arziki shi ba wanda zai tsaya yayi tunani ba wurin wa ya kamata na je, a Allah ne yake tura shi. Shi yasa ake cewa da arziki yana da wayo, da jahilai sun mutu, da dabbobi sun mutu a daji. Yadibul fata min aishihi wa huwa jahilun, wa yakdu fata min aishihi wa huwa alimu. ولو كانت الأرزاق تجري على الهجا هلكنا إذا من جهلهن البهائم. Zaka ga mutum yana shan wahala, ga ilimi, ga ibada, ga tsoron Allah, amma wallahi na gobe yana gagaransa. Kai cin yau ma wani yana gagaransa, bai da na cin yau ballantana na gobe. Yana cikin matsatsi, yana ta cikin wahala, yana cikin damuwa na talauci. To amma akwai hikimar da Allah ta'ala ya sa ya jarrabe shi, hakan din kila ya fi masa alheri. Za ga wani kuma ga saɓon Allah, ga jahilci, bai san ma inda addini ya dosa ba, amma yana walwala a cikin arziki. Duk abin da ya taɓa kuɗi zai zama, ko ta ina kuɗi suna bulbulo masa, ya rasa ma inda zai da su, ya rasa, ko ba zai fito a riba wa al'umma ba. Sai ce to da hankali yana tafiya ne akan arziki, yana tafiya ne akan hankali, gwargwadon imaninka, gwargwadon fahimtar addininka, gwargwadon son Allahnka, haka za a baka arziki. To da dabbobi sun halaka ai, kaga da kowa sai ya zama sai ya cancanta kafin a bashi. To amma Allah yana ribawa ne yanda ya ga dama. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala bai sa arziki ya zama ma'auni na imanin mutane ko tsoron Allahnsu ko son Allahnsu ba. A'a, arziki wani abu ne na duniya kawai, yana bawa ma makiyinsa ma. Imani ne bai zai baka ba sai in yana son ka, amma arziki zai baka ko baya son ka. Kana saba masa yana baka arziki, kana saba masa yana baka lafiya, kana zagin sa yana ƙara maka ni'ima. Domin duniyan ba komai bace, sai ka je lahira sannan ya ɗanɗana maka kuɗanka. Manzo sun ya ce law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'uba lama saqa minha kafiran shurbata ma'i. Duniyan ne ba ta da kima, da kiman ta ya kai fuffuken sauro, da kafuri ko makwalwa na ɗaya na ruwa ba za a bashi ba. Da zai yunwa ma za ta halaka shi, yunwa. Amma duniyan ba kai ba sai fi ka jin daɗi. Yanzu masu arzikin duniya kafurai ne, su suka fi arziki a duniya. Muminin bayan Allah na gari galibin su ba masu arziki ba ne. To kaga Allah ta'ala shine mai riba arzikinsa yadda ya ga dama, ya faɗaɗa wannan ya kuntata wannan. Kuma ba wayonka ba ne, ba dabaranka ba ne zai sa ka yi arziki ba, la haula wala quwwata illa billahi. Za ka yi tamanin ta nan arzikin kan yake, ka je kai ta bugawa, kai ta bugawa, sai zama ba nan ba ne. Sai ka dawo nan ɓangaren ko sai zama ta wurin ne. Zai yi wa ka ga wani lokaci guda yayi arziki a wannan sana'ar, kai kuma ka je ka shige ta ka talauce. Saboda shi arzikin bai da sana'a, wani bola yake sayarwa ya zama miloniya, bola.
Wani ko yana sai da gwal amma yana fama da talauci, abun ya ƙi ya karye. Saboda haka Allah ta'ala in ya kaddara maka arzikinka ta wani ɓangaren, to ta can ɓangare ne za ka samu. In bai kaddara ba kuma ba za ka samu ba. Ubangiji subhanahu wataala shine mai azirtawa yanda ya ga dama, yana da falala, wallahu wasi'un alim. Allah mai yalwan arziki ne kuma masanin inda ya kamata ya sa arzikinsa ne. Sannan kuma shi arzikin bai da date, kamar mutuwa ne. In ma za ka yi shi ba za a ce ran kaza ga watan kaza za ka yi arziki ba, ha, babu wannan. In talaucewa za ka yi, ba za a ce ran kaza ga watan kaza za ka talauce ba, a'a. In mai arzikin ne sai waye gari kawai ya gan shi cikin arziki ba tare da ya sani ba. In talaucewa zai kawai sai waye gari ya ga ya talauce. Wala yadri al-faqiru mata ghinahu wala yadri al-ghaniyyu mata ya'ilu. Wato talaka bai san lokacin da zai kuɗi ba, mai kuɗi bai san lokacin da zai talauce ba. Abun mamayen mutum yake yi. Shi yasa idan yanzu Allah ya jarrabe ka da talauci, to kar ka fidda tamani, kai ta nema yau da gobe, yau da gobe. In Allah ya kaddara maka arziki, kawai sai ka ga ka zama mai arziki, sai ka manta da talaucin bayan nan, sai kawai ka manta ma da matsaloli na talauci, sai ka ɗauka kowa ma baya cikin damuwa saboda kai kana cikin walwala. Idan Allah ya kaddara mutum kuma talauci, to nan ma take ne. Shi yasa duk mai arziki ko galibin masu arziki suna tunanin za su talauce, suna tsorace da lamarin talauci. To wannan abu ko shi yake hana su more arzikin nasu 100%. Idan ya zai sai wani abu sai ya ga kaman kuɗinsa za su ƙare, idan zai kyauta sai ya ga kaman za su ƙare, sai shi tsaye dinga sa masa wannan. Bai zai sadaka ba, gani yake kuɗin za su ƙare. Bai zai alheri ba, bai zai taimaki addini ba, sai ya zama yana cikin kunci a zuciyarsa. Tare da cewa manzo sama ya ce ma naqasa malu min sadaqa, dukiya ba ta tauyewa saboda sadaka. Ƙara ma arzikin take yi, ƙara haɓakar da arzikin take da sa masa albarka. To amma sai shi ɗaya dinga nuna maka in ka bayar za ka talauce, in ka bayar za ka talauce. Kullum kana cikin damuwa, kana cikin matsaloli. To kaga wannan wato shedan kenan yake sa maka wannan. Amma da za ka yi imani da ƙaddara, ka yi tawakkali ga Allah, duk da ka huta. In Allah ya kaddara zan yi arziki, zan yi, ni na dogara ga Allah, ba zan daga hankali na ba. Idan Allah ya kaddara min talauci ne, babu yanda zan iya, ba zan iya azurta kaina ba, wala sai ka samu nitsuwa. Duk halin da ka samu kanka a ciki, to ba za ka daga hankalinka ba. Rayuwa kenan ta sa'ada. Idza shita anta haya sa'idan fala takum ala halatin illa radita biduniha. Idan kana son ka rayu rayuwa ta jin daɗi, to duk halin da ka samu kanka ka yadda ka ji a ranka inda ma abun bai kai haka ba ma, ba za ka ɗaga hankalinka ba, za ka gamsu. In arziki ne Allah ya maka, ka kaddara in ka talauce ma ba za ka ɗaga hankalinka ba. In talaucin ne, ka kaddara in ka fi haka zama talauci talaka, ka fi haka talaucin ma bai zai ɗaga maka hankali ba, to sai ka samu kwanciyar hankali da nitsuwa. Kaɗan ne daga cikin mutane masu irin wannan, kaɗan ne. Galibi ma masu arzikin sun fi tashin hankali galibi. Don wani talaka kama ya ɗebe tamani zai arziki, ya kwantar da hankalinsa kawai ya sallama, ko ba haka ba ne? Ya buga ya buga ga abun bai ba, kawai ya miƙa wuya kawai shi ya yi zai rayu a haka kawai yanda ya samu kansa kawai shikenan ya koma ga Allah. To masu kuɗi kuma galibinsu suna tunanin da su talauci. Wani kuma yana hankoron sai arzikinsa ya kai na wani, sai ya mallaki kaza, sai ya yi kaza. To wannan abu sai ta damunsa, ba kwanciyar hankali, ba bacci. Da ya yi asara ‘yar kaɗan hankalinsa ya tashi. In ya cire zai kashe, ya dinga tunanin kuɗinsa za su ƙare. In zai ba wani, ya yi tunanin cewa kuɗin nan za su ragu. A haka haka dai shi yana cikin damuwa. Galibin su haka ne. Kaɗan ne wanda suke da ƙana'a na Allah baya ƙarewa. Akwai masu kuɗin da suke da wadatar zuci, wanda ba su ɗau dukiyan wani abu ba, a hannunsu take ba a zuciyansu ba. Kawai a tafin hannunsu za su iya ba da ita, ba su damu ba, ba ta shiga zuciyarsu yadda za ta riƙe musu zuciya ba. To ka yadda Allah shine mai bayarwa. Warda bima qasama Allahu laka takum aghna nas. Ka yarda da abun da Allah ya riba ya baka, sai ka zama kafi kowa wadata a cikin mutane. Zaka samu wadatan zuci. Ka yarda me Allah ya riba ya baka, shikenan. Radina qismatal jabbari fina. Lana ilmun walil ada'i malan, fa innal ilma yabqa, fa innal mala yafna an qaribin, wa innal ilma yabqa la yazalu. Ka yarda kawai duk ni'iman da Allah ya riba baka, ka yarda da ita kawai. Yau da gobe Za ka ga abubuwa suna caccanjawa. Wanda da kake ganinsa wani abu sai zama ba komai ba. Wanda ba komai ba a cikin al'umma sai kaga kuma ya zama wani abu a cikin al'umma. To Allah ne mai yi abin, ba dabara ba, ba wai ba. Wani ya gama karatunsa din, yayi digiri, ya zama professor, digiri uku har da ƙari ma professor, amma Allah yana fama da na cefene. Duk ilimin zamani ya gama yi, ya shiga intanet, duniya ba abun da bai sani ba. In ka tambaye shi labarin Amerika da Rasha da Ingila da China, kaman a gabansu take. Za su ma bayani komai da kuma zai maka bayani abun da ya kwana yau a duniya ya sani, wani rikici ne ya kwana. An jima zai gaya maka na ɗazu, zai gaya maka na yamma an jima, amma wallahi yana ta fama da cefene. Yara su zo su ce kuɗin makaranta, an kore su a makaranta, ya kama tunanin ina zai je ya ci bashi ya biya kuɗin makaranta. Buhun shinkafansa ya yi ƙasa, hankalinsa ya tashi, yana tunanin ya za a yi sai buhun shinkafa. To kaga hikimar Allah kenan. Wani kuma za ka samu bai san komai ba, ko transfer bai zai iya yi ba a wayansa, amma wallahi da a samu kusan biliyan 1 a wayansa. Biliyan fa, ba ina ga muku miliyan ba, biliyan 1, amma wallahi bai iya transfer ba. Ni na san shi, wallahi tallahi akwai inda na sani masu kuɗi wanda ba sa iya transfer a waya. Yana da dukiya ya kai biliyan 1, amma bai zai iya maka transfer ɗin 10,000 ba. Kace ma ce kai shi fa bai iya wannan ba, bai taɓa jarraba ba ma, bai iya ba. Sai dai ‘ya'yansa ne kawai sun zo sai su baje a ciki kawai, su za su iya yin komai, amma shi bai zai iya ba. Sai dai ya je banki ya rubuta cek, a je banki a yi sani. Wani ma in ya je da cek ɗin bankin baya iya rubutawa, ma'aikacin bankin zai ba, account officer zai ba ya rubuta masa, rubuta miliyon kaza, sai a ce to ka sa a hannu a nan, sai ya zana, ya zana, ya sa hannu, a cire kuɗi ko ya transfer. Bai iya ma yadda zai rubuta ba, a handset ɗinsa bai zai iya tura kuɗi ba. Wani yanzu aka kamar transfer wai ka tura masa receipt ma kai aikin banza, shi bai san wannan ba. Ka je banki tela, ka je ka biya a banki sharaɗi, in ka biya sai a kawo masa telan. Har yanzu wani a haka yake, kuma biloniya ne. Sai dai ka kawo masa takarda daga banki, ga tela irin na da wanda ake a stamping. To nan ne ya yadda cewa eh, wannan takardan banki ne, ya yadda. In ya tashi neman abin nan, balance ɗinsa na account ɗinsa, ba zai iya a waya ba, sai ya tafi banki ya ce da Allah duba min account ɗina, ya bada account number, shikenan sai a rubuta, sai ga account ɗinka, balance ɗinka na account kaza ne. Wani har yanzu haka yake, kuma biloniya ne, biloniya ma. To saboda haka jahilci baya hana arziki, shine abin da nake son a fahimta. Ko ka jahilci addini ko ka jahilci zamani ba zai hana kai kuɗi ba in Allah ya kaddara maka. Amma idan kuma Allah bai kaddara maka ba, komin dabaranka, komin ilimin addininka, komin ilimin zamaninka, komin yawon duniyanka, wala ba za ka yi kuɗi ba sai in Allah ya kaddara. Saboda haka za ka samu mutane kala-kala irin wa'annan, wala duk ina hango su a zuciya na. To Allah ta'ala shine mai shimfiɗa arziki liman ya sha'u, ga wanda ya ga daman ya bashi, wa ya ƙadiru, yake ƙuntata arzikin kuma ya zama ɗan kaɗan ga wanda ya ga daman ya ƙuntata masa. To sai dai ku fahimci fassarar liman ya sha'un nan, ga wanda ya ga dama, ba fa ga wanda yake so ba. Yawa, kar ka je ka fassara shi irin fassarar da wasu suke yi, yabsutu rizqa liman yasha'u, yana shimfiɗa arziki ga wanda yake so kenan. Duk wanda Allah ba arziki yana son sa kenan. Kaga ba haka ba ne, ga wanda ya ga daman ya bawa. Ko baya son kan ya ga dama sai baka, ko yana son kan ya ga dama ba zai baka ba, sai ya kuntata maka. Jarrabawa ne, in ka je lahira sai ka samu a can, sai ka samu wanda ya fi na wato ainihin duniya. Innahu bi kulli shay'in alim, Allah ta'ala masanin komai ne, ba abin da bai sani ba. Ciki da wajen halittansa ya sani. Idan ya baka biliyan 100 ya sani, in naira 100 ya baka ya sani, wancan ya bashi triliyan kaza, wannan kaza, wannan gagara kirge, duk Allah ta'ala ya sani. Ya san me ba kowa, ya san arzikinsa da yake yawo a duniya, ya san kowa abin da aka bashi. Kuma Allah ya san nawa ne arzikinka zai kai kafin ka bar duniya, nawa za ka ci, nawa za ka bar wa magada. Ba abin da yake buya wa Allah, komai da komai ya sani. Iliminsa ba irin na ɗan adam ba ne. Sai Allah ta'ala ya ce:
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه، كبر على المشركين ما تدعوهم إليه، الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
Ubangiji ta ce shara'a lakum min addini, ku bar maganan kuɗi. Shara'a lakum min addini, ya shar'anta muku addini, tauhidi, ta Allah ta'ala, imani, ma wasa bihi Nuhan, abin da yawa Nuhu, annabi Nuhu wasici da shi, abin da yawa annabi Nuhu umarni da shi, shine manzon farko, shine kalmar la ilaha illallah. Allah ta'ala shar'anta muku la ilaha illallah, ba bauta da gaskiya sai Allah. Wallazi auhayna ilaik, da abin da muka yi maka wahayi zuwa gare shi. Wato ya faɗi farkon manzo shine annabi Nuhu, sai kuma ya ce abin da yawa manzo da sama wahayi shine ƙarshen annabawa, kamar da ya ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi. Can kuma ya ce mun maka wahayi kamar yadda muka annabi Nuhu da annabawan da suka zo kafin sa. Nan kuwa sai aka fara da annabi Nuhu, sai aka kuma biyo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun shar'anta muku addini irin wanda muka shar'antawa annabi Nuhu, muka masa wasiti ya kira mutanensa zuwa gare shi, farkon manzo kenan. Da kuma wanda muka yi maka wahayi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shine tauhidi. Wama wasaina bihi Ibrahima, da abin da muka yi wa Annabi Ibrahim wasiti da shi, kakan annabawa. Wa Musa, da abin da muka yi wa Annabi Musa wasiti da shi, shine kalimullah, wanda Allah ya yi magana da shi, wa kallama Allah Musa takliman. Allah ya magana da Annabi Musa magana a tsori Sina. Wa Isa, da annabi Isa ruhullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryama. Annabi Isa wanda Allah ta'ala ya halicce shi ba tare da namiji ya sadu da mahaifiyarsa ba, ya halicci ransa, ya halicce shi da kalman kun, kasance, shikenan sai ya kasance. To Allah ta'ala ya shar'anta addini nan na manzo Allah sallallahu kamar yadda ya shar'anta wa'annan annabawa guda huɗu. Yace an aqimu dina, ku tsaida addini, wala tatafarraqu fi, kar ku rarraba a cikin sa. Allah ya hada ku akan kalman tauhidi, kalman la ilaha illallah. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudu Allah wajtanibu tagut. Mun aika wa kowane manzo annabi, ku bauta wa Allah, ku nisanci, wato kowace al'umma mun aika mata annabi, ku bauta wa Allah, ku nisanci tagutu. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa cikin suratul anbiya, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ba mu aiko ni manzo a cikin al'umma ba face mun masa wahayi ya faɗa cewa babu in bauta da gaskiya sai Allah, a bauta wa Allah. To Ubangiji ta'ala ya ce an aqimu dina, ku tsaida addini, wala tatafarraqu fihi, kar ku rarraba a cikin sa. Ku tsaya akan kalmar la ilaha illallah, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, ku riƙe igiyan Allah gaba ɗayan ku, kar ku rarraba. Kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilayhi, abin da kake kiran mushrikai zuwa gare shi, kabura, ya girmama a wurin su. Tauhidi yayi girma, suka ce sam su ba za su yi tauhidi ba. Aja'ala al-alihata ilahan wahida, duk abubuwan bautan nan a zo a ce ƙwaya ɗaya kawai za a bautawa a bari, suka ce kai, inna hadha la shay'un ujab, wannan abu ne na ban mamaki. Sukan bara su yi wannan ba. Shine ma'anan kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilai, ya girma wa mushrikai abin da kake kiran su zuwa gare shi, shine tauhidi. Suka ce su ba za su yi tauhidi ba, sai dai shirka, su hada bautan Allah da bautan wani. To amma in ba su yi ba, akwai bayin Allah da za su yi. Allahu yashtabi ilaihi man yasha'u, Allah ta'ala yana zaɓo man yasha'u, wanda ya ga daman ya zaɓo shi, ilaihi, zuwa ga tauhidin, sai ya ga shi kuma ya karɓa. Idan Zaidu ya ƙi, Amru da Bakaru sai su amsa. Idan Khalid ya ƙi, Musa sai ya amsa. Wa yahdi ilaihi man yunib, yana shiryar da man yunibu, wanda yake koma zuwa ga Allah, ilaihi, zuwa ga tauhidi. In ka mai da lamarin kai zuwa ga Allah, kana neman shiryan, sai Allah ya dora ka akan tauhidi. Haka Allah ta'ala yake yi. In kafurai mushrikai ba su karɓa ba, wasu za su karɓa. Idan ka koma zuwa ga Allah, ka ce gyara kanka kake son ka yi, kana son ka zama mutumin kirki bawan Allah, Allah ta'ala sai gyara ka, sai ka zama mutumin kirki bawan Allah. Ubangiji ta'ala ce yayi wasici wa wato annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa cewa su riƙe tauhidi, su ɗora al'umma a kai, kuma su gaya wa al'umman kas su farraƙa, kas su rarraba kansu, su riƙe kalmar la ilaha illallah. Da ita ne aka aiko kowane manzo zuwa ga al'ummarsa. Babu wata kalma in ba wannan. Wannan ita ce farko, sai ka riƙe ta tukun sannan akwai maka sauran abubuwa ɗin. To wayannan annabawan da Ubangiji ta'ala ya lissafa su ake ce musu ulul azmi, ma abota himma daga cikin annabawa. Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su suka fi daraja sama da sauran annabawan, su suka yi gwagwarmaya sama da sauran annabawan, su suka fi sauran annabawan haƙuri. Shi yasa aka ce musu ulul azmi, ma abota himma. Aka ce maza su yi haƙuri kamar yadda suka yi haƙuri. Wannan kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa cikin Suratul Ahzab: wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Hakika mun karɓi wato ainihin alƙawari daga wajen annabawa na tauhidi da tallata tauhidin. Mun karɓa daga wajenka, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun ɗauki wannan alƙawarin daga Annabi Nuhu da Ibrahim da Musa da Isa ɗan Maryam. Saboda haka wayannan su ne me? Su ne ulul azmi minar rusul. Inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di. Ba shi nake nema ba, ɗaya ayan da take magana akan ulul azmi. Wa idza kanna minan nabiyina mithaqahum, banda wannan ayan. Ina ji shine wallazi auhayna ilayka shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. Wannan tana nuna ta keɓance mato ulul azmi minar rusul, su ne ainihin shugabannin wato ainihin manzanni. To idan ka riƙe wannan shikenan ka riƙe tauhidi, ka samu tsira gobe kiyama. To amma annabawan sun haɗu akan tauhidi ne, amma kuma wajen abin da ya shafi shari'o'i to kuma kowa da shari'arsa. Yanda muke sallan mun nan azahar, la'asar, magariba, isha, raka'a hurhudu hurhudu, uku, huɗu, biyu, to za ka samu sauran annabawan kuma ba haka ne tsarin sallan su ba. Yanda muke azumin mu daga ketowa alfijir zuwa rana ta faɗi, to za ka samu sauran annabawa kuma da al'ummatansu duk da suna azumi, su kuma tsarin azumin su daban. Ya allazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. Su ma an wajabta musu, amma za ka samu tsarin su daban. Haka aikin haji, za ka samu aikin hajin su daban, saboda Ubangiji ta ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowa mun sa masa shari'ansa daban, tsarin addininsa daban, amma kuma an haɗu a tauhidi kuma. Tauhidi kuma an haɗu. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukhari. Manzon sun ake nahnu ma'asharal anbiya'i auladu allatin dinuna wahidun. Mu wato jama'ar annabawa ‘ya'yan uba muke, addinin mu guda ɗaya ne. Sai riwayan ta tsaya a nan. A wata riwayan nahnu ma'asharal anbiya'i ikhwatun li'allatin dinuna wahidun wa shara'i'una shatta. Mu jama'ar annabawa ‘yan uba muke, wato addinin mu ɗaya, shari'o'in mu daban-daban. ‘Yan uba ma'ana uba ɗaya uwa daban-daban, su ne ikhwatun li'allatin kenan. Wato tushen ɗaya shine tauhidi, amma zo sallah, azumi, zakka, aikin haji, kowa kuma tsarin nasa daban na addini yanda Allah ya shar'anta. To kaga sun zama ƴan uba kenan ko? Ko da yake Bahaushe fan ya ce ƴan uba, to wata kalma ce kuma mara kyau. Eh, to bari mu ce kun zama uba ɗaya, kun zama uba ɗaya. Kaga akwai dangantaka mai ƙarfi yayi. Eh, dan babanka ai ba dangin da ya wuce shi kuma ai. To kaga uba ɗaya kenan, amma uwa daban-daban, su ne ikhwatul li allati. Akwai ikhwatul li akhyafin, su ne wanda ake uwa ɗaya uba daban-daban. Akwai kuma ikhwatul li a'yanin, shine uwa ɗaya uba ɗaya. To annaba ba uwa ɗaya uba ɗaya ba ne, kuma ba uwa ɗaya uba daban-daban ba ne, a uba ne ɗaya uwa daban-daban, ma'ana tushen shine tauhidi ya haɗa su, amma kuma sauran shari'o'in kuma kowa da irin shari'ansa. To kenan inda za mu ce yan uwa ɗaya ne uba daban-daban, sai zama shari'a ta haɗa su tauhidi daban-daban. Bai yiwa, tauhidi kwa ɗaya ne shine tushe. Idan mun ce uwa ɗaya uba ɗaya kuma tauhidi ɗaya sauran shari'o'i ɗaya, kaga ba haka ba ne, tauhidin ne ɗaya, amma yadda suke sallan su, yadda suke azumin su, yadda suke tsarkin su, kowanne da irin yadda Allah ta'ala ya shir'anta masa. Shine ma'anar likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowa na da shari'arsa da tsarinsa.
Sai Allah ta'ala ya ce wa ma tafarraqu illa min ba'di.
وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب.
Ubangiji ta lace wa ma tafarraqu, su fa kafiran nan ba su rarraba ba, suka ƙi su bi tauhidi ba, illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, har sanda hujja ta zo musu, shine ilimi. Sanda aka aiko manzon Allah, aka aiko alqur'ani, sai suka ce sam su ba za su bi ba, suka ce babu, ba za su yi wannan addinin ba. To kaga rarrabuwan kan an yi shi ne bayan gaskiya ta bayyana. Allah ta ce bagayen, don zalunci, bainahum, a tsakaninsu. Wai suka ce da wani dai mutum a cikinsu aka aiko, wani shugaba aka ba annabi, sai su yi imani. Da Alwalid bin Mughira ne aka bawa, ko irin su Abu Jahl, dama suna tsoron su, shugabannin su ne, ko irin su Urwatu bin Mas'ud al-Thaqafi wanda yake Ta'if, suka ce da sai su yi imani. To kaga a sai sun sani cewa shiriya ce manzala suna zo da ita, amma tunda ba a hannunsu take ba, ba su aka bawa ba, ba wannan falalan ba a cikinsu ta fito ba, to su ba za su karɓa ba. Kaga zalunci ne wannan da hasada, zalunci ne da hasada kawai. To Allah ta ce walau da kalimatun, ba don wata kalma ba, sabaqat, da ta riga, min rabbika, daga wajen Ubangijinka ba, ila ajalin musamman, zuwa ga wani ajali da aka ambata ba, la qudiya bainahum, da ai hukunci a tsakaninsu. Wato ba don Allah ya riga ya ce sai an yi tashin alkiyama za a yi hisabi a shiga wuta ba, da tun yanzu ma kawai shikenan sai ta da kiyaman kawai. To amma akwai ajali mai abun ambato wanda Allah ya ayyana, sai lokaci kaza duniya za ta tashi, sai lokaci kaza za a azabtar da kafuran nan, to sai ya bari sai wannan lokacin. Shi yasa zai bari sai wannan lokacin. Amma da haka wacce inda an gama da wannan mutane za su gagari Allah ne? Ba za su gagari Allah ba. To amma wancan lokacin ma yana zuwa ai, wa kullu atin qarib, zuwa mai zuwa yana nan a kusa zai zo. To Allah ta'ala ya ce ya kaddara sai wannan lokacin ne. Idan lokacin yayi zai yi hukunci a tsakanin su, ma'ana zai kwashi yan wuta gaba ɗaya jefa su a cikin wutar jahannama, zai saukar musu da bala'i da masifa a halakar da su. Wa innal ladhina urisul kitaba, tabbas waɗanda aka gadar wa littafi, min ba'dihim, bayan wa'incan annabawan na farko, su ne Yahudu da Nasara, lafi shakkin, suna cikin shakka, minhu, daga al'amarin addini, daga al'amarin tauhidi, daga al'amarin alqur'ani da al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi, suna cikin shakka muribin, shakka mai sa kokonto. So da haka shi yasa ba su miƙa manzon sama wuya ba, ba su yadda ba. To da haka Yahudu da Nasara ai an ba su attaura da Injila, sun karanta, sun san tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun sani akwai siffofinsa a ciki, kuma sun gane shi fiye da yadda suke gane 'ya'yansu. Amma sai suka ƙi su yi imani, suka ce wai su suna cikin shakka mai sa kokonto, sai ba su yi imani ba. Amma ba wai ba su sani ba ne, Allah ta'ala ya riga ya gaya musu tun a littattafansu. So Ubangiji subhanahu wataala yana gaya mana yanda kafurai suka ƙi gaskiya ba wai don ba su santa ba, da yanda Yahudu da Nasara suka ƙi gaskiya ba wai don ba su san santa, taurin kai ne kawai. To amma Allah zai yi maganin wannan taurin kan in an yi tashin alkiyama. Amma wanda suka sallama, suka miƙa wuya, suka yi imani, wanda suna cikin rahamar Allah idan an yi tashin alkiyama. Lokaci yayi ko mu ƙara? To bari mu tsaya a nan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malami tambaya yake ce ala idan aka haifa wa mutum yaro ranar Lahadi, shin ranar 7 kam Asabar ne ko Lahadi?
Ranar Ladi? To bai faɗa ba da daddare ko da rana. Idan haifa maka yaron Lahadi, ai ranar Lahadi ne ta zagayo suna, ba ranar Asabar ma. Amma akwai waɗanda suka tafi cewa idan aka aika maka ranar yaro ranar Ladi da rana, ba wai daren Asabar ba, to kenan ranar Asabar ne zai zama suna. Idan an haife shi ranar Lahadi da rana, to sai ka ce ɗaya, Asabar ka ce biyu, kaga abin nan me za ka ce, Litinin uku, Talata huɗu, Laraba biyar, Alhamis shida, Juma'a A'a, na fara daga Asabar ne, sorry. Asabar za ka fara lissafawa. Eh to, ba wannan ɗin ba, zan fara da Asabar ne. Asabar, Lahadi, abin nan, Ladi ne na ce ko? To Litinin ya fi kamata in fara lissafawa, ko haƙuri, ya ba ku gyara min ba. Idan haifa maka yaro ranar Ladi da rana, to Litinin sai ka ce ɗaya, Talata biyu, Laraba uku, Alhamis huɗu, Juma'a, Asabar shida, ranar Lahadi zai zama shine ranar suna. To ba nan nake so in ce ba. Yawwa, Ladi ne za a fara kirgawa. Ladi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, ran Asabar suka ce suna. Saboda haka za ka fara da Ladi, sai ka ce Litinin. Kaga idan ka zo Asabar, in ka fara da Ladi, Asabar zai zama shine ran bakwai. Idan kuma ka fara da Asabar ne, to sai Ladin ta zagayo sannan ya zama wato ranar bakwai. Wasu malamai sun tafi cewa dare ne yake fara zuwa kafin yini, kuma shine yafi. Wato dama can ranar Asabar, ranar Ladi an yi daren ta ranar Asabar ne, saboda haka shine daren Ladi. To saboda haka da aka haife shi da rana, ai a cikin ranar Ladi aka haife shi, to dare na yi na ran Asabar sai ka ce me? Ɗaya. Kaga kenan Asabar ɗaya, in ka zagayo Asabar na zuwa, wato abun nan daren abun nan na shiga, daren Asabar na shiga ranar Juma'a, to zai zama bakwai ɗin ya shiga. Saboda haka ran Asabar sai ya zama zai ne ranar suna. Akwai wanda ko suka tafi a'a, sai in ranar Asabar ne zaka ce ɗaya, to saboda haka in maka lissafa da Ladi ba, sai Ladin ta zagayo, shine masaban Malikiya. Amma in kuma gari bai waye ba, kaman a ce da daddare ne ranar Ladin kafin gari ya waye, ranar Asabar cikin dare kenan, shi ne daren Ladi aka haifa maka ɗa, alfijir bai fito ba ranar Ladin aka haife shi, ana haifuwansa gari ya waye Lahadi, wannan duk malamai sun yi ijma'i ranar Asabar ne suna, in dai kafin alfijir ya fito. Kenan in alfijir bai fito ba za ka lissafa da ranar Lahadi, sai ka ce ɗaya, kaga Asabar ne suna. In kuma alfijir ya fito a wajen wasu malamai ba za ka lissafa da Ladin ba, Asabar za ka fara lissafa, Lahadi ne suna. Wasu malamai suka ce Ladin ne za ka fara lissafawa, sai zama Asabar shine sunanka. Ibnu Qayyim ya rinjayar da cewa ko da alfijir ya fito za a lissafa da wannan ranan, sai zama ranar Asabar ne suna. Yace amma Imam Malik ya ce Lahadi ne suna. To wataƙila Malik ya tafi mustahabbi ne, ya ce mustahabbi ne. Saboda haka in ka ɗauke shi a matsayin an so ka kai wannan ranan ba matsala ba ne, amma wanda ya sunan ran Asabar sunan ya yi. Na fata mun fahimta. Na'am. Shikenan. To Allah ya sa mu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.